Ni an faɗa min, ban san iyaka ba, ni da nake muku magana wallahi. A ce malam to ni yanzu ga abin da yake mun, ga abin da yake mun, kaji kaji kaji, waya shi yan mata ya kira kaza kaza, kallace kallace, amma fa ba akwai ci, akwai sha, akwai sutura, akwai. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiyar jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuntube mu da ƙarfe 11 na safe zuwa ƙarfe 5:30 na yamma. Allah shi datar da mu. A wato mu'amalar malam Bahaushe, ku yi haƙuri, ni Bahaushe ne gaba da baya, kuma na zauna cikin nau'o'i na Hausawa, na ga yanayin da ake tafiyar da mu'amala, wanda abubuwan da na faɗa za ku yi tarayya da ni wajen tabbatar da abin da nake faɗa akan kyautattuka ko kyawu na halayen malam Bahaushe da kuma akasin haka. Idan aka zo ana magana akan abin da ya shafi zamantakewa ta aure, to za ka ga kwata-kwata malam Bahaushe an bar shi a baya. Hakan yakan samu asali ne daga dalilai da dama. Dalilan nan kuma akwai su a cikin Alkur'ani, akwai su a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda da muka bar su shikenan sai muka tsinci kanmu a inda muka tsinci kanmu. Bai kamata a ce malam Bahaushe musulmi shine zai zamanto ƙasa ba, bal ya kamata a ce shine sama, domin shine yake da abin karatu, wanda wani abin karatun duk duniya ba wanda yake da abin karatu irin shi, shine mushafi na Alkur'ani, sako daga Allah. Wanda malam Bahaushe musulmi shi yake da babban malamin da duk duniya ba a taɓa yin malami irin shi ba, shine annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da makwabtansa, shi kadai idan muka ɗauka muka ɗabbaka a cikin rayuwar aurenmu da iyalinmu, za mu samu kyakkyawan abubuwa wanda haka aka so mu da shi, sai aka samu akasin haka. So da yawa mutane suna magana cewa me ke kawo kashe-kashen aure, menene musabbabin da ya sa auren malam Bahaushe yake mutuwa? Sababbin suna da yawa, sai dai ka faɗi iya abin da kake ganin za ka iya faɗa, da kuma abubuwan da kake hangen za ka iya hange, da kuma abubuwan da suka faru wanda ka gani na zahiri. Malam Bahaushe shi ne mutumin da yake aure fiye da ɗaya, domin musulunci ya halatta masa. Wasu sukan ce, me yasa za ka ƙara aure, musamman mata? Ƙara aure yana ɗaya daga cikin sunnoni masu ƙarfi wanda idan kana da sharɗa guda uku zuwa huɗu za ka iya ƙara aure. Na farko shine kana da lafiya, kana da lafiyar da za ka iya riƙe mata fiye da ɗaya. Na biyu shine kana da wato tattalin arziki, kana da halin da za ka iya ciyar da mace fiye da ɗaya. Na uku shine suka ce kana da adalci a zuciyarka, wanda ka san kana da yaƙinin idan ka haɗa mace fiye da ɗaya za ka yi musu adalci iya daidai abin da Allah subhanahu wata'ala ya fito maka da shi fili ka gani, ba abin da ya ɓoyu ba. Malamai suka ce waɗannan abubuwa su ne waɗanda ake sawa a gaba-gaba wajen mutumin da yake so ya ƙara aure. Wannan ƙara auren shi kaɗai idan muka ɗauka a cikin al'adarmu ta wasu Fulani, za mu ga mun samu matsala. So da yawa za ka ga mutum yana aure da mace guda ɗaya, yana da 'ya'ya aƙalla guda uku. 'Ya'yan nan guda uku za ka ga da wahala dukkansu a ce suna makaranta, ko biyu a ciki ko ɗaya a ciki, ɗayan suna tasowa. Idan kuma Allah ya sa duka suna zuwa, wace makaranta suke zuwa? Islamiyya da boko. Kuma dukkansu kana biya musu kuɗin makaranta ko baka biya musu? Sannan Za ka ga wasu ba a samun biyan musu sai an yi gogoriya ko daga wajen uwar ko wajen uban, sannan a haɗa ƙarfi da ƙarfi a biya kuɗin makarantar. Wannan kenan. Wani kuma za ka ga bacin haka abincin da ake ci a gidan, kamar yadda ɗabi'ar jikin ɗan adam take buƙata, shine cin abinci sau uku a rana, da safe, da rana, da daddare. Wani za ka ga a cikin ciye-ciye abinci ƙila a ci da safe sai dare, saboda me? Ƙila babu abin da za a ci da rana. Wannan kenan. Sai kuma ka tafi ka ga inda ahali muhalli inda ake zama, wataƙila sai ka ga gidan haya yake. A gidan hayan in aka yi sa'a yana da ciki da falo, in ba a yi sa'a ba za ka ga ɗaki ɗaya ne a ciki yake kwana da iyalinsa da 'ya'yansa guda uku. Wannan kenan. To a haka ake tafiya. Daga an samu wata faraga ko wani buɗi wajen kasuwanci ko kwangila ko aiki, an samu wasu 'yan kuɗi masu kauri wanda idan ciki ɗaya yake ya kamata ya dawo ciki biyu. Idan yaransa duka ba sa zuwa makaranta ya kamata duka su zuka zuwa. Idan abinci sau ɗaya ake ci a gidan sai ya dawo ana ci sau biyu. In sau biyu ake ci a gidan a dawo ana ci sau uku. Ba a samun man shafawa, ba a samun kayan kwalliya, ba a ɗan samun wani abu da za a sa a cikin miya domin miyar ta daɗi yadda za ta ɗan ƙara ƙarfafa jiki. Duk ba a samun wannan. To lokacin da wannan buɗi ya zo da kuma falala daga Allah, sai ka ga ba a yi amfani da wannan kuɗin ta waɗannan hanyoyi ba. Sai a karkatar da wannan kuɗin, ya hango wata mace ko ya hango wata bazawara. Ku tuna halin da na gaya muku yake a baya. Sai ce aure zai ƙara. Idan ya ƙaro auren nan, gidan haya zai je kai ta, ba muhallinsa ba ne. Duk da ba mu ce wai dole in mutum zai ƙara aure sai ya yi gida ba. A'a, yaya kai kai makanka hukunci? Hasibu anfusikum qabla an tuhasibu, ku yi makanku hukunci kafin a yi muku. Waznu a'malikum qabla an tu'zana lakum, ku gwada ayyukanku, ku gwada shi kafin a gwada muku. To ya kamata kai ka fi sanin kowa, kai kowaye, kai ya kamata kai hisabi akan komai. Wannan shine babban matsalar da Malam Bahaushe ya samu game da ƙara aure. Sai kaga ita ta wajen abin da aka gaya mata daban, ita da mata gida baiwar Allah tana nan ta san me ake ciki. So da yawa mata zaka ji an ce mijin sai zai ƙara aure, sai a ta shigo mana, in dai wannan zaman ne ta shigo gashi nan wallahi ta zo a yi, saboda ta san ba inda za a je. Haƙurin da ta share da kai shekara 12 ko shekara 10 tana zaune da kai tana ɗanɗana, ana shan kamu, ana cin garin kwaki da rana, tuwon da ko tuwon masara da miyar kuka ana ci, sai a yi wata ɗaya ba a ci nama ba ko kifi. Duk ta haƙura baiwar Allah, ta san daga Allah ne, Allah zai iya kawo wato mafita. Kwatsam sai ta ji an ce ai zai ƙara aure, ko ya zo ya ce ta zo, in dai mijinta ne da ta sani wanda suke zaune, ta zo, duk wadda za ta zo ta zo. Sai kaga an yi auren wata ɗaya, wata biyu, sai ga aure na ta girgidi. Ba za a ɗauki wata 5 dindi ba sai ga kwatsam an ce aure ya mutu, saboda dama ba a gina shi don Allah ba. Shi kanshi ya san ba zai iya ba, ya je tusa kanshi. Wannan yana ɗaya daga cikin babban matsalar da take kawo mana cikas na kashe aure. Kashe aure ko mutuwar aure a ƙasar Hausa ya zama wani abu wanda ma yanzu an maida shi ba wani abu ba ne. Har macen zaka ji ta ce in an sake ta ce wani ya doni saki kuma yanzu wani abu ne da ta da hankali ta da haƙarƙari. Dama ki shiga, kin shiga ki san zaki fita. Wato su har matan sun sani yanzu aure ba ana yin shi ba ne dan a zauna a yi ibada. A'a, zaki je ki dan tsakura abin da zaki tsakura, ko ki dan ji abin da zaki ji, ki ƙara wuta. Haka shi ma ya aure ta ne saboda jikinta da ƙuruciyarta, ko kuma ya cimma burinsa, ya dan samu abin da ya samu ya tafi. Wannan abu ɗaya da muka ɗauka shi kaɗai, wanda muka yi minti 9 muna magana shi kaɗai, idan aka sa shi a mizanin abin da yake kawo kashe aure a ƙasar Hausa, ya kai wato zai iya shafa duk wani abu. Aure ba a gina shi don Allah ba. Aure an yi shi ne saboda Kina da shi. Aure ta ita aure ka ne saboda kana da shi. Ta yadda zaka gane wannan shine sai idan baka da komai ka je neman aure. A nan zaka gane gida mai kyau da gida mara kyau, gidan da suka samu tarbiyya da gidan da ba su samu tarbiyya ba. A wajen neman aure yanzu ba a nuna addini. Addini an bar shi a baya, shine mataki na ƙarshe. To ina muka bar karatuttukan manzo Allah sallallahu alaihi da Qur'ani? Duk wanda zaki samu miji a duniya in dai bai da addini, duk kuɗinsa idan yana da fam taɓa sama ta malam Bahaushe, wallahi tallahi in ba sa aka yi bakin samu matsala, saboda ba mai addini ba ne. Duk mu'amalar da zai da ke ba ta addini zai miki ba. Ke kanki kin san kina zama ne wallahi tallahi saboda kuɗin shi, ba wai saboda halayensa. Yana da wasu halaye, ɗabi'u nagartattu wanda sun cancanta a zauna da shi a zaman aure ba. Ke kin sani, sai dai kawai a ni an faɗa min ban san iyaka ba, ni da nake muku magana wallahi. A ce malam to ni yanzu ga abin da yake mun, ga abin da yake mun, kaji kaji kaji, waya shi yan mata ya kira kaza kaza, kallace kallace, amma fa ba akwai ci, akwai sha, akwai sutura, akwai yani kun fahimci abin da nake magana. Totally zamantakewar auren babu daɗi, babu gishiri lami, amma me? Saboda yana da kuɗi, ana ci, ana sha, ana yadda aka ga dama, a sa leshi, a hau mota, to wannan za ta zauna. Wallahi an gaya min wannan magana ban san iyaka ba. Wanda suka kira da suka kawo min complain akan zamantakewarsu da mazajensu ga halin da suke ciki. Wallahi akwai ta gaya min sai shekara wata 8, wata 7, wallahi bai kusance ta ba, kuma lafiyarsa kalau, kuma ga kuɗin, amma tana nan ta zauna saboda mai yana da kuɗi. So sai mun gyara mu'amalar mu da kyau da kyau kan zamantakewar mutuwar aure a ƙasar Hausa. Lokaci ba zai bamu ba, bari mu yi haƙuri mu ɗan ɗauka abin daki daki. Insha Allahu rabbi za mu ɗora a gaba. Kada manta da subscribe da sharing da comment da kuma danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.